أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 23 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443, wanda ya daidai da 30 ga watan Oktoba, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane sati daidai wannan lokacin. Yau shine tafsir na takwas kuma zama na takwas, sa'an nan kaset na takwas, inda har yau muna cikin tafsir na aya ta farko a cikin Suratul Isra. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora a cikin karatunmu. Mun ɗauko bayani cikin abin da ya shafi falalar masallacin Baitul Maqdis da ma ƙasar ta Sham gabaki ɗayanta, inda nan ne masallacin yake, inda muka yi bayani cewa ƙasa ce mai albarka. Muka yi bayanin cewa a wannan ƙasar ce Allah Maɗaukakin sarki ya magana da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, kuma a nan ne Allah Maɗaukakin sarki ya gwada ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam wata aya daga cikin manya-manyan ayoyi. Ƙasa ce dai muhimmiya mai matuƙar daraja. To yana daga cikin darajar wannan ƙasar kasancewa ta nan ne aka haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, haihuwa wadda ba a taɓa irinta ba. Kun ga a ƙasar Allah ya yi magana da Annabi Musa, inda mun san Allah bai magana da mutane a doron ƙasa ko? Amma duka duniya ga baki ɗaya ya zaɓi wani yanki na ƙasar Sham, a nan ne ya yi magana da Annabi Musa. Wannan na nuna matuƙar darajar wannan ƙasar. Sa'an nan kuma ya zaɓi wannan yankin na ƙasar ta Sham, Ya zama nan ne aka haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam, haihuwa wadda ɗaya tilo ba a taɓa irin ta ba a tarihin ɗan adam, kuma har duniya ta ƙare ba za a sake irin wannan haihuwar ba. Don shi ne musamman saɓanin sauran haihuwoyi, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da cikakken bayani na yadda aka yi irin wannan haihuwar, haihuwa wadda take cike da mu'ujiza, wadda take cike da ban mamaki. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa waskur fil kitabi Maryama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce waskur, ka ambata, fil kitabi ai fil qur'ani, a cikin alqur'ani. Ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ambata a cikin alqur'ani ƙisa ta wa? Ƙisa ta Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wadda tana cikin shugabannin matan aljanna ga baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Fatimatu sayyidatu nisa'i ahalil janna. Ya ce Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ita ce shugaban mata aljanna ga baki ɗaya. Ya ce amma sai fa Maryam ita kaɗai, ita kaɗai aka cire. An fahimci wannan? Fatima shugaba ce ga duk matan aljanna in banda Maryam. Ya ce kuma cikin mata, cikin maza mutane da dama sun cimma ma'isar waɗa, sun kai duk inda ake kai, amma cikin mata huɗu ɗaya suka kai wannan matsayin. Wata daraja ce da wani matsayi a gurin Allah wanda cikin maza an samu da yawa sun cimma irin wannan, irin su Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, irin su Annabi Musa alaihi salatu wassalam, su Annabi Isa alaihi salatu wassalam, irin su Annabi Nuhu, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ga annabawa nan daban-daban. To cikin mata huɗu ɗaya suka kai. Daga cikinsu ya ce ta farko, ya ce ita ce Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sa'an nan Khadija al-Kubra, sa'an nan Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan sai Asiyatu imra'atu Fir'aun. Waɗannan su suka kai wannan matsayin cikin mata. Don haka Allah ya ce waskur fil kitabi Maryama, ai waskur Maryama, ka ambaci Maryam, fil kitabi ai fil Qur'ani, a cikin Alqur'ani, izin tabazat min ahliha makanan sharqiyya, a lokacin da ta tsallake ta jaye ma al'ummata ta koma wani wuri gabas. Malamai suka zo da bayanai daban-daban wanda mafi yawancinsu duka Isra'iliyat ne, cewa ta koma gabas ne cikin gida, ta janye ma sauran mutane ga baki ɗaya, ta koma cikin gidan ɓangare na gabas ta zauna. Wasu suka ce a'a, ta gama al'adanta ne, wasu suka ce tana al'adanta ne, ta ƙaurace ma mutane. Haka dai aka samu zantutukan, amma shi dai Alƙur'ani ya ce ta ƙaurace ma mutanenta, ta koma wani yanki na gabas ta zauna. Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da cewa
فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fattakazat min dunihim hijaban, sai ta riƙi wani hijabi, wata sitira tsakaninsu da mutanen, wani abu da ke hana su ganta, ta keɓe kanta daga gare su, ya kasance ba su ganinta. Ta zauna wannan gurin tsawon lokaci. Cikin zaman da ta yi, fa'arsalna ilaiha ruhana, sai muka aika zuwa gare ta, muka aika mata mala'ika Jibril, wanda shine Ruhullah.
Allah Maɗaukakin sarki ya aiki mala'ika Jibril da saƙo zuwa gare ta, fatamassala laha basharan sawiya. To sai dai idan ya hudo mata da surar shi wadda Allah ya halicce shi da ita, ba za ta iya ɗauka ba. Allah ya halicce shi da fiffike 600. Tsakanin kowane fiffike zuwa fiffike ya kai nisan tsakanin bangon gabas zuwa na yamma na duniya. Anya za ta iya jurewa? Ai kun ga za ta firgice ko? Za ta iya magana da shi har ta fahimce shi ya fahimce ta? Don haka wannan mala'ikin fatamassala laha basharan sawiya, sai ya ainihin surantu gare ta sura ta mutum wanda yake daidaitacce, wanda ke mai cika halitta. Ya zo mata sura ta wani saurayi mai cika halitta. Tana dubawa haka sai ta ga mutum ya faɗo mata kwatsam inda ta keɓe kanta ita kaɗai, kuma saurayi. Don haka sai ta ji tsoron kada ya zamo yana nufin ta ne da wani shari. Ƙalat ta ce inni a'uzu.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Ƙalat ta ce inni a'uzu bir rahmani, lalle ni ina neman tsari ga mai rahama. Ina neman tsari ga mai rahama. Ar-Rahman ɗaya ne daga cikin sunayen Allah ko? Don haka tana neman tsari ba ga kowa ba face ga Allah. Don haka kukanta ta kai shi ne zuwa ga Allah, kamar yadda yake hali na muminai. A duk lokacin da damuwa ta same su, a gurin Allah suke komawa. Kuma a duk lokacin da suke neman tsari, ga Allah suke komawa. Akwai addu'o'i na annabi ya bayar na tsari ga sunan daban-daban. Akwai wadda ma idan mugu ya dun faro ka yana so ya cuta maka, yana dubawa zai ga kai ko ƙasa ko sama ba bai ganin ka. Zai ga kaya mai ko ƙasa ko sama. Ya diba gabas, yamma, kudu, arewa bai ga mutum ba. Kuma kai ga ka kana kallon shi kana dariya. Don haka annabi ya karantar da mu abubuwa da dama, kuma ƙur'ani ya karantar da mu abubuwa da dama. Mai neman tsari ya nemi tsari ga Allah. Don haka da yake ita mumina ce, sai ta ce inni a'udhu bir rahmani, lalle ni ina neman tsari ga ar-rahman, Allah mai rahama, minka daga gare ka, in kunta taqiya, in dai ka kasance mai tsoron Allah. To ai ga al'ada ana neman tsari ne ga wanda yake fajiri ko? Mai tsoron Allah ba shi ake neman tsari gare shi ba. Me yasa ta ce haka? To tana nufi inni a'udhu bir rahmani minka, ni ina neman tsari ga Allah mai rahama minka daga gare ka. In kunta taqiya, in dai kai mai tsoron Allah ne, to fala tazlimni, kada ka zalunce ni. An gane? In dai kai mai tsoron Allah ne, to kada ka zalunce ni. To bata san mala'ika Jibrilu ba ne. Don haka sai ya mai mata da martani ƙala.
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Ƙala mala'ika Jibril ya ce mata, ba mai cutarwa ba ne wannan, inna ma ana rasulu rabbiki, abin sani kawai ni manzo ne na Ubangijinki, ni ɗan saƙo ne, jakada ne daga wurin Ubangijinki. Na zo ne ji'itu li ahaba laki gulaman zakiya, na zo ne domin in baki ɗa wanda yake tsalkakakke, ɗa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsalkake shi, wanda yana daga cikin ibadullahi al-mukhlasin. Amma ban zo don in cutar da ke ba. To ita ba ta yi aure ba, zaune take cikin masallaci, da ma ibada take yi. Kuma mutane da dama suna ganin alamomi na wannan baiwar Allah tana daga cikin bayan Allah na gari, saboda abin da ake gani gare ta. Annabi Zakariya ma ya kasance na da shaida haka, domin ko ya kasance kullama da khala
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Annabi Zakariya kasance yana shigo mata masallaci wasu lokuta, domin ita ‘yantacciya ce, ba ta da aiki sai aikin masallaci. Rayuwarta ga baki ɗaya ta bashe ta ne, ta yi devoting ɗinta ne ga aikin hidiman masallaci kurum. Tana hidima ne na masallacin Baitul Maqdis, aikin ta kenan dare da rana. To ana a cikin haka, duk lokacin da Annabi Zakariya ya shigo domin ya duba ya gaya yanayin lafiyarta, menene damuwarta, sai ya iske arziki, abinci nau'i daban-daban gashi nan gurin ta zube, abincin da babu shi a cikin al'umma ta wannan lokacin, sai iske ta gata da shi. Sai tambaye ta ce, "Oh, ya Maryamu, anna laki haza? Shi wai ina ki samu wannan arzikin? Abinci ne fa nau'i kaza, sai an je ƙasa kaza ake samun shi yanzu, wannan kuma sai an je ƙasa kaza, wancan kuma ƙasa kaza ake samun shi, amma kuma ga ki da shi yanzu, ba mu san wanda ya kawo miki ba." Sai ta ce mishi, "Huwa min indillahi, wannan arzikin da kake gani ga baki ɗaya daga wurin Allah yake. Ni ma kaina na tashi na gan shi ne ko?" Ya daidai da abin da ya faru ga Hubaybu bin al-Adi al-Ansari ko? Wanda kafirai suka kama za su kashe, suka ɗarme shi cikin ɗaki da sarƙoƙi. Amma kuma duk lokacin da mai tsaron shi ta zo, sai ta gan shi riƙe da reshe na inabi, yana hira inabi yana ci, ba ta san da inda ya same shi ba, alhali a lokacin garin Makka ba inabi. Take tambaye shi, "Na ka samu wannan?" Ya ce mata, "Ai wannan arziki ne daga Allah." Su bayan Allah na gari, cikin kowane yanayi aka sa su, wallahi Allah zai musu mafita. Kowane yanayi aka sa su, Allah zai musu mafita. Akwai matar da ƙishirwa aka kai ta makura ga ƙishirwa, da sama aka zuro mata guga ta riƙa ta sha. Akwai su ga sunan birjik bayan Allah waɗanda aka so a cutar, amma kuma Allah ya musu mafita. Dama Allah yana azurta bayan shi waɗanda ya so daga cikin bayan shi bighairi hisabin, ba tare da lissafi ba. Har ma malamai suke kawo wata kissa wadda ba ni da isnadin ta ko ɗaya, cewa akwai Yusufun Najjar wanda yake a wannan masallacin. Shi ma kanshi yana ganin alamomi na walitaka da kusanci ga Allah ga Maryam. Ya mata shaidu, shaidu wanda yake bai da iyaka. Lokacin da ma ta ɗauki ciki, da ya ƙyalla idanu ya murza ya ganta gata da ciki, kuma ya san ba ta da miji. Yoshi ta samu cikin nan ma? Ya aka yi ta samu ciki? Sai shi ɗaya shigo mashi cikin zuciya, ana samun ciki ba tare da kusanta wani namiji ba? Sai kuma abin da ya sani game da ita ya dawo mishi cewa wannan baiwar Allah mutum ya kirki ce, bai ya ta aikata wannan aiki. Sai ya shiga cikin rikici. Don haka ya je same ta, ya tambaye ta, ya ce, "Ya Maryamu, kin ga bayyuwa a ce an samu shuka ta tsiro ba tare da an dasa ta ba. Bayyuwa a ce ga icce ya girma ba tare da ruwa sun taɓa zubo mishi ba. Bai taɓa yiwa a ce an samu ɗa, mace ta samu ɗa ba tare da namiji ba. Kuma ga ki ɓoye Allah ta gari, ina kika samu wannan lamari, ya al'amari yake? Saboda shaidan yana son ya jefa mini sharri cikin zuciya." Sai ta ce mishi, "Kana zaton Allah bai iya sa shuka ta hito ba tare da an dasa ta ba? To can farko, shuka farko da ta fara fitowa, wa ya dasa ta?" Ta ce, "Haka ma icce Allah na iya dasa shi ya fito ba tare da ruwa ba, ko kana gani ya buwaye Allah yin hakan? A haifi ɗa babu uba, kana gani ya buwaye Allah?" Ya ce, "Ina." Ya ce, "Ni kan babu abin da zan ce face al'amarin Allah, idan ya yi nufi zai ce kun faya kunu. Ta ce, "To haka kai imani?" Ya ce, "To tun da lokacin na ya san da cewa wannan wani lamari ne na Allah kurum." To ana haka, Ya ce mata, ni fa manzo ne na Ubangijinki, na zo ne domin in baki kyauta ta ɗa wanda Allah ya aiko a baki, kuma ɗanɗan nan mai tsalki. Don haka ƙala ta ce, anna yakunu li gulamun.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Don haka ta ce, anna yakunu li gulamun, eh, wannan bawan Allah ta zo da abin mamaki, ya za a yi ɗa ya kasance gare ni? Walam yamsasni basharun, wani mutum, wani ɗa namiji bai shafe ni ba. Walam aku bagiya, malamai suka ce basharun nan yana nufin zaujin, mijina na aure bai shafe ni ba, tunda ni ban koyi auren ba. Walam aku bagiya, kuma ni ban zamo karuwa wadda take karuwanci ba. Ya za a yi in samu ɗa, in zo ma al'umma ta da ɗa in ce musu mi? Ƙala, mala'ika Jibril ya ce,
قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Mala'ika Jibril ya ce, ƙala ya ce, kazalika ƙala rabbuki, ya ce kamar haka ne dai ubangijinki ya faɗi. Ni fa ba ni ke baki ɗanɗan nan ba, ni ɗan saƙo ne. Yadda ke ji na faɗa miki haka ubangijinki ya faɗi. Kuma ubangijinki ya ce huwa alayya hayyinun, samar da ɗa ba tare da uba ba, ya baki ɗa ba tare da miji ya sadu da ke ba, ba tare da kina karuwanci ba, alayya hayyinun, ubangiji ya ce gare ni wannan abun abu ne mai sauƙi. Kuma za mu aikata miki haka ne ba don mu tozartar da ke ba. Wali naj'alahu ayatan linnasi, za mu yi haka ne domin mu sanya ɗanɗanan nake zamo aya ga mutane. Wa rahamatan minna, kuma ya zamo rahama daga gare mu. Sa'annan kada ki ce komai, wa kana amran maqdiya, wannan al'amari ne wanda za a hukuntar. Allah ya riga ya buga stamp, ba a canza shi. Don haka kawai ki ɗauki hukunci. Yana faɗa mata haka, nan take sai ga ciki ya bayyano gare ta, ciki ɗan wata 9. Fahamalatu.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Fahamalatu, nan take ta ɗauki cikin shi. Ciki ya girma nan take. Wasu malamai suka ce cikin sa'a ɗaya aka ɗauki cikin, cikin sa'a ɗaya ya girma, cikin sa'an nan ɗaya ɗaya cikin nan aka yi naƙuda shi, cikin wannan sa'ar aka haife shi. Kun ga wannan wata haihuwa ce mai ban mamaki ko? Don haka fahamalatu, ta ɗauki cikin. To ta ɗauki ciki, za ta tsaya cikin inda mutane na iya zuwa su ganta. Fantabazat bihi, don haka sai ta gudu da shi, ta ɓuya da shi makanan ƙasiya, wani wuri wanda yake ƙasiyan, ai ba'idan, wuri mai nisa. Wannan wurin da ta je yana cikin yanki wanda suke kira Bethlehem. Bethlehem, wanda wurin yanzu haka kilomita 10 ne ɓangaren kudu ga Jerusalem. Yana cikin yankin Palestine ta yau, duka dai cikin tsohuwar Sham ta da. An fahimta? Don haka ta je da shi wannan wurin mai nisa, tana gudu kada wani ya gane ta ɗauke da ciki. Fa'aja ahal mahadu.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Fa'aja ahal mahadu, nan take tana tsakar wannan gudun don ta ɓoye ma idanun mutane irin wannan abin, ya za ta fuskanci mutane da shi. Tana cikin gudun, fa'aja ahal mahadu, sai naƙuda ta zo mata. Ila jiz'in nakhalati, wannan naƙudan ta zo mata ne zuwa ga wani icce, wani kututturin icce na dabino. Tana kawowa daidai wannan dabinon sai ta durƙushe nan. Naƙuda ta ci gaba. Ta diba ta gafa alamar haihuwa ne. Ƙalat, sai ta dafe kai ta ce, ya laitani, ya kai tuna, mittu qabla haza, ina ma a ce na mutu gabanin wannan lokacin. Ya zan fuskanci al'umma ta, ina ma a ce na mutu gabanin wannan lokacin.
Wa kuntu nasiyan mansiya, ya zan na kasance mantuwa abin mantawa. Wannan ya faru ga Abubakar As-Siddiq al-Akbar lokacin da ya dibi al'amarin da kiyama take ɗauke da shi, ya kalli yadda za a tsayu gaban Allah a yi shari'a gaban Allah, ya kalli girman Allah, ya kalli girman yinin kiyama. Yau mai yaqumun nasu li rabbil alamin. Sai Abubakar ya fashe da kuka, ya aza hannu bisa kai, ya ce ya laitani, ya ce ya kai tunani Abubakar, ina ma a ce na kasance wani guntun icce can ga hanya, ko na kasance wata dabba an canye ni ma, wani ya zo ya dafa ya canye, wa kuntu nasiyan mansiya, na kasance mantuwa a bar mantawa. Ya ce ina ma a ce na kasance haka. Oh jama'a, wai Abubakar ne ke faɗin haka. Idan As-Siddiqul Akbar na faɗin haka, to ina gare mu? Idan irin Abubakar As-Siddiq yana buɗe baki ya faɗi haka, ina gare mu mu mutanen yau? Wallahi bai kamata a ce wani daga cikinmu yana da wata gata ko yana jin wata gata wadda har zai iya buɗe bakin shi haƙoran shi su bayyana yana dariya a wannan duniyar ba. Amma Annabi ya ce lau alimtum ma alimtu, da kun sa abin da ni sani. Ya ce lada hiktum qalilan wa labakaitum kasira, da kun yi dariya qalilan, da kun yi kuka kuka mai yawa. Don haka ita dai ga ta kuka take yi. To tana cikin wannan kukan sai ga haihuwa ta zo. Ana haihuwar ɗan kuma ga wata mu'ujiza ta zo tare da haihuwan. Fanada min tahtiha.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Don haka fanada min tahtiha, sai ɗa wanda take haihuwa fa yanzu ake haihuwar shi, amma yanzu ya buɗe baki ya fara magana. La haula wala quwwata illa billah. Ya kire ta daga ƙarƙashinta, Allah ta hazani, Allah ta hazani, cewa kada ki bakin ciki, kada ki bakin ciki ga haihuwa ta, ba iri na ake bakin cikin haihuwa ba. Ni arzika ne, ɗa ne wanda ake zuwa a yi barka a yi murna ta samun irin shi, kuma ɗa ne wanda babu wata uwa a duniya wadda take da irin shi, wadda ta haife shi babu uba, babu shi. Don haka ya kire ta kada ki bakin ciki, ki manta da batun bakin ciki, yanzu ki fuskanci abin da ya shafi biki. Me kike buƙata yanzu? Ruwa kike buƙata ko? To qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, Allah ya san ubangijinki ya sanya a ƙarƙashin ki sariya, ai naharan, ya sanya wani irin marmaro ƙarƙashin ki. Ki duba za ki ga marmaro na gudanawa, ki ɗibi waɗannan ruwan ki amfani da su. Sa'annan kina buƙatar kuma ƙarfin jikinki saboda haihuwa ko? To Allah ya baki carbohydrate, kuma ko carbohydrate ɗin ba a baki mai wahala ba. Da an baki starch to da sai ke tattamne ke haɗe, idan kika haɗe sannan ya shiga cikin ciki, sannan a fara digestion ko? A yi converting starch ya koma maltose ta hanyar enzymes amylase. Sa'annan a yi converting ɗin amylose ya koma mi abin nan maltose ya koma glucose ta hanyar wa'an enzymes, ta hanyar maltase. To duka ba sai an yi wannan ba. Glucose ne aka baki kawai directly da ke ci absorption kawai za a yi ki fara samun ƙarfin jikinki. Allah maɗaukaki sarki ce
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Don haka girgiza ice kawai zaki na dabinon na wanda ke faɗi ƙarƙashin shi, ki naƙuda ki girgiza shi, kina girgiza shi za ki ga dabino yana ta faɗuwa gare ki. Dabino mai kyau na faɗuwa gare ki, ki ɗiba ki ci ki samu glucose. Dama end product na digestion of carbohydrate is glucose. Sannan glucose is what our cells need for the production of energy. Shi ne ake buƙata dama.
For cellular respiration. Don haka da ke ci absorption ɗin zai zama nan take, tunda glucose ne. Idan ya shiga cikin jikinki, nan take za ki samu energy. Kaga an nuna wa masu ciki abin da suke buƙata ko? Daga haihuwa ki samu ruwa, sannan ki samu glucose. Nan take ta aikata, ta girgiza, dabinon ya faɗo. Ɗanɗan nata har ya gade tana cikin mamaki, ga ɗana ɗumi yana jinjiri, kuma har shi ke faɗa mini abin da uwa ya kamata ta ci daga haihuwarta. Yana da wannan ilimin, ina ya samu wannan ilimin? Kai, yau ina cikin abin al'ajabi, in ɗauki ciki cikin sa'a ɗaya, in haihu cikin sa'a ɗaya, ɗaya fara min magana cikin wannan sa'ar. Ya ce fakuli.
فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Ya ce mata fakuli wa shirabi, ki ci dabinon sannan ki sha waɗannan ruwan. Waƙari aina, sannan ki sanyaya idanunki, ki ji daɗin rayuwarki, kada ki shiga cikin damuwa kowace iri ce, ko ba gudu za ki yi ba. Yanzu ke tafi kilomita 10 kina tafiya kina gudu, to yanzu ki dawo gida da ni. Idan kika dawo, fa in ma tarayinna minal bashari ahadan, idan ki ga wani daga cikin mutane ya tambaye ki ya ce miki, ya Maryamu, anna laki haza, ina ki samu wannan ɗa? To fa ƙuli, ke faɗa mishi inni nazartu lirrahmani sauma, ni na ɗaukan ma Allah alƙawalin zan yi azumi na magana, yau ba ni magana. Falan ukallima al-yawma insiya, yau ba ni wa wani ɗan adam magana. Don haka duk lokacin da wani ya miki tambaya, kawai ki aikata mai haka. In ya sake matsa miki, ki nuna mai tambaye ni, ni zan ba shi ansa. Fa'atat bihi qaumaha.
فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Ya ukhta Harun.
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Don haka fa'atat bihi qaumaha tahmiluhu, sai ta je ma mutanenta da shi tana ɗauke da shi. Kwaddi ba sai gane ta ɗauke da ɗa. Ya tsaya ya kalli alamar jikinta ya ga alamun haihuwa. Don haka ƙalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya, suka ce wallahi yau ke zo da wani al'amari wanda yake mai girma. Shay'an fariya ai shay'an azima. Ya ukhta Harun, ya ke yar uwa Harun, sai aka jingina ta da wani cikin yan uwanta kakanninta, wani mutumin kirki. Sai a ce ya kai jikan shehu, ya za a ce ka aikata kaza? Kun ga zai fi ciwo ko? A jingina ka ga mai albarka, sa'an nan a faɗi kuma ka aikata wani aiki na tsiya. Don haka ya ke yar uwa Harun, ma kana abuki ra'a sau'in, wallahi mu shaida ne mahaifinki bai zama mutumin banza ba. Wa ma kanat ummuki bagiya, kuma mahaifiyarki bata zamo karuwa ba, bata yi irin wannan aikin naki ba. Don haka ga mutane an tattaru, ana nuninta, ana riƙon baki, ga ta tazo da wani mummuna al'amari. Don haka fa asharat ilaihi.
فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Fa asharat ilaihi, sai ta yi musu nuni zuwa gare shi, ta nuni bakinta haka, ita ba ta magana yau, azumi take yi. Don haka su tambaye shi. Sai suka kalle ta, oh, kuma wani rene hankali ne ya shigo haka? Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, me kike nufi? Ya za mu yi magana da wanda yake cikin tsumma na haihuwa yana jinjiri? Ya za ki muna wannan? Ki fito ki ba mu amsar ina ki samu wannan ɗan. Ta nuna musu. Kaga wani ya taso, Maryam ko ke taɓu ne ko menene haka?
Ana ciki wannan yanayin sai ɗaya buɗe baki, ƙala inni Abdullahi.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Ƙala ya ce musu inni Abdullahi. Sai ɗaya buɗe baki nan cikin tsumman haihuwa, ya ce ku bar aibanta ta da komai, ni zan ba ku amsa, ni ne bawan Allah. Dama mutanen kirki sukan siffanta kansu da suna na Abdullahi ko? Duk da wannan surar subhanallazi asara bi abdihi aka ce. Don haka ya ce ni bawan Allah ne, ataniyal kitaba, Allah ya bani littafi, waje alani nabiya, kuma ya sanya ni annabi. Don haka annabi ne ta riko ta zo muku da shi, ba ɗan shege ba ne. Waje alani mubarakan, kuma ya sanya ni mai albarka, aina makuntu, duk inda na samu rayuwata. Wa ausani, ya yi mini wasici, bis salati, da sallah. Ku duba Annabi Isa fa yana jariri, sallah fa ya fara ambatawa. Wallahi sallah ba ƙaramin al'amari ba ce. Duk lokacin da al'amari ya rikice maka, koma masalla. Idan ka miƙe cikin dare ka yi sallah, ka roƙi Allah, wallahi jira ɗan lokaci kaɗan za ka ga ijaba. Wazzakati, da zakka, ma dumtu hayya, matsawan ni kasance raye. Ma dama ni kasance raye, zan ci gaba da aikata waɗannan ayyukan da Allah ya mini wasici. Sannan wa barran bi walidati.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Kuma Allah ya sanya ni na kasance barran bi walidati, ni mai da'a ne ga mahaifiyata, ba ɗan bana bakwai ba ne wanda uwa na mishi magana yana mai san mata ko? A ni mai ladabi ne, mai biyayya ne ga mahaifiyata. Walam yaj'alni jabbaran shaqiyya, bai sanya ni kangararre shaqi marashi arziki ba. Wassalamu alayya.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Zalika.
ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
La haula wala quwwata illa billah. Jinjiri ne fake magana. To wannan ƙadiyar fara ta har zuwa ƙare ta nan duka cikin ƙasar Sham ne. Duka faɗin ƙasar duniyar nan Allah bai zaɓi kowace ƙasa inda wannan abin zai faru face ƙasar Sham. Ashe wannan ba albarka ba ne ga wannan ƙasar? Kun ga albarka ce mai girma. Bayan kwana 8 da haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam, makirci da sauransu yayi yawa. Don haka mahaifiyar shi ta sulale da shi, ta gudu da shi, ta je da shi garin Nazareth, wani gari da ake kira Nazareth. Shi yasa Kirista in sun tashi suna nasabta Annabi Isa ne da Nazareth ko? Saboda can ya tashi har ya fara girma, har ya girma. A King James Version, Book of Acts, Sura ta 2, aya ta 22, shine chapter 2 verse 22. Annabi Isa da kanshi yana cewa, "Ye men of Israel, ye men of Israel, ye men of Israel, hear these words. Jesus of Nazareth is a man approved by God among you by miracles and wonders and signs which God did by him." Don haka ya faɗa musu Jesus of Nazareth is man. Jesus, Annabi Isa ɗan garin Nazareth ɗin nan da kuka sani ba Allah ba ne, ya ce is man, ya ce ɗan Adam ne, ya ce mutum ne. Wanda daga baya Annabi Isa alaihi salatu wassalam da shi da mahaifiyar shi suka kuma sake suka koma Baitul Maqdis da zama. Yana a Suratul Mu'minun, Allah madaukakin sarki yake cewa waja'alna ibna Maryama.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Allah maɗaukakin sarki ce wa ja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan, muka sanya ɗan Maryam da ko mahaifiyar shi Maryam, Annabi Isa da mahaifiyar shi, muka sanya shi suka zamo ayoyi, suka zamo aya, afwan, suka zamo aya. Dukkanin wani mai imani ya san akwai aya cikinsu ko? Wa awainahuma, kuma Allah maɗaukakin sarki ce muka tattaro su, suka baro Bethlehem, suka baro Nazareth, suka dawo nan Jerusalem, nan inda masallacin yake, nan cikin masallacin na Baitul Maqdis, ila rabuwatin, zuwa ga wani tsauni, za ta ƙararin ma'abuci natsuwa, wa ma'in, sa'an nan ma'abuci mare-mari waɗanda suke ɓuɓɓugowa a ainihin nan masallacin Baitul Maqdis na Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da shi, wanda Imamu Dhahak da Imamu Qatada, manya-manyan malaman tafsir, suka ce wannan rabuwa za ta kirarin wa ma'in, suka ce huwa Baitul Maqdis. Allah ya maishe su cikin Baitul Maqdis suka zauna. To mun ci haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam ko? Albarka ce mai yawa ga ƙasar ta Sham. Shi yasa babban malamin musulunci Ibnu Asakir a tarihu Madinatu Dimashq sai da ya ambaci haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, ya nuna yana daga cikin albarka, ko malamai da dama suka ambace shi cikin albarkan. To akwai albarka ta gaba wadda tana da alaƙa da albarka Annabi Musa, Annabi Isa. Tana da alaƙa, haka suke tare suke, kamar yadda hajji da umra suke. Shine kashe Dajjal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da za a kashe Dajjal ne a cikin wannan ƙasar ta Sham, kuma a daidai masallacin Baitul Maqdis nan ne za a kashe Dajjal. Sharrul ga'ibi yuntazar. Wanda wani idan ya ji an ce kashe Dajjal zai ɗauka ai ba wani abun babba ba ne. A'a, baka san Dajjal ba ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda wani sahabi da ake kira Hisham bin Ammar al-Ansari yake ba da labari, ya ce ma baina khalqi Adama ila qiyamis sa'a amrun. Yace wallahi tsakanin halitta Annabi Adam har zuwa tsayuwar sa'a babu wani al'amari akbaru min ad-dajjal wanda a mafi girma bisa ga Dajjal. Babu wani al'amari mafi girma sama ga Dajjal tun haifuwar Annabi Adam, tun halittar Annabi Adam har zuwa duniya ta tashi, babu wani bala'i wanda ya girman Dajjal. Hadisi ne sahihi, yana a cikin al-Musnad na Imam Ahli Sunna wal Jama'a, As-Sabir fil Mihna, Imam Ahmad bin Hanbal, hadisi na 16218 da 16220. Sannan yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 7252 da hadisi na 7253. Yana a Sahihul Jami, hadisi na 5588. Hadisi ne wanda yake sahihi babu ko shakka. Don haka babu bala'i wanda ya kai Dujjal. Musulunci bai taɓa haɗuwa da fitina da tashin hankali wadda ta kai fitinar Dujjal. Don shi na kashe Dujjal ba ƙaramin hutu ba ne, ba ƙaramar rahama ba ce ga musulunci. Zai yaƙi duniya, ya shiga gabas zai yamma, kudu da arewa, in ban da garin Makka da garin Madina. Ka duk da garin Madina sai ya dawo daidai inda dutsen Uhud bai iya shiga. Ya sa hannu ya bugi ƙasa sai garin Madina ya girgiza. Za mu zo ga wannan bayanin kan aya ta 3 zuwa ta gaba. Za mu zo za ku ji yadda zai yi magarin Madina. Zai zagaye duniya ya riƙa sa ɓarnoni daban-daban. Babu wata ɓanna wadda ka sani da wadda baka sani ba face Dajjal ya zamo shine shugaba gare ta.
Don shi ne hadisin Anas bin Malik wanda Imam Bukhari ya zo da shi a littafin Sahih, hadisi na 7131, Imam Muslim a Sahih hadisi na 2933, Imam Ahmad a Al-Musnad hadisi na 4804, sa'an nan da Imam Abu Dawud ya zo da wannan hadisi, hadisin 2216. Annabi ya ce ma min nabiyin, babu wani annabi daga cikin annabawan Allah, illa qad anzara ummatahul a'war al-kazzab, face sai ya yi ma al'umma ta kashe da Dajjal. Duk annabawa sai su yi ma al'umma suka shaida da Dajjal, saboda sun san sharrin da ke cikin Dajjal, sun san bala'i da fitina wadda take cikin Dajjal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta fitintinu na ayyamu Dajjal da fitinatud dahaima, ya ce ba ta barin wani gida face sai ta shiga cikin gidan nan ta mari waɗanda ke cikin gidan. Fitina ce, musiba ce wadda dukkanin mai imani ya kamata ya zubar ma hawaye saboda irin bala'in da ke cikinta. Annabi ya ce inna bayna yaday sa'a fitanan ka qita'il lailil muslim. Gabanin kiyamar ta tsayu, ya ce za a samu fitintinu kamar wani yankin dare mai duhu. Musulunci zai ja baya. A wani hadisi ya ce ya kharuju Dajjal fi khifatin min ad-din. Dajjal zai fito a lokacin da addini yayi sauƙi, yayi abin nan, yayi taushi, addini ya ja baya. Mata suna fita tsirara, ana shan giya, ana zinace-zinace dare da rana. Mutane su zo tsakiyar hanya kamar dabbobi suna barbara, ana cin zalunci, a ci dukiyar maraya, a ƙwace haƙƙin talaka bai da mai ƙwato mishi, ana kisan mutane dare da rana babu dalili. Mai kisan bai san dalilin da yasa yake kisa ba, wanda aka kashe ɗin bai san laifin da yayi aka kashe shi ba. Lokacin da duniya ta cika da irin wannan yanayin, sa'an nan ne Dajjal zai bayyanu. Idan Dajjal ɗin nan ya tashi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce inna Dajjal ya kharuju fi ardin bil mashriqi, zai fito wata ƙasa ce a gabas, yuqalu laha Khurasan, wadda ana kiranta Khurasan, wadda wannan Khurasan ɗin yankoka ne na ƙasashe daban-daban, domin yau Turawa sun yi ɗaiɗaiɗai da ƙasashen na Khurasan, sun kakkasa ta a shekarar 1968 da zuwa 1979 sun yi ta yayyanka ta. Wani yankin tana cikin Iran, wani yana cikin Afghanistan, wani yana cikin Tajikistan, wani yana cikin Turkmenistan, wani yana cikin Uzbekistan. Sun yi ɗaiɗaiɗai da wannan yankin. To a wannan yankin na Khurasan nan ne Dajjal ɗin zai fito. Har ya ce lokacin da Dajjal zai fito ma musulmi suna cikin wani nau'i na yaƙi. Annabi ya tambayi sahabbai shi, ya ce sami'tum bi madinatin janibin min hafil barri wa janibin min hafil bahar. Ya ce kun taɓa jin wani gari wanda ɓangaren garin yana bisa tudu, ɓangare kuma yana cikin ruwa? Kun taɓa jin wannan garin? Ƙalu na'am ya Rasulallah. Suka ce eh, mun taɓa ji ya manzon Allah. Ya ce to wannan garin, ya ce la taqumu sa'atu hatta yaghzuwa ha 70,000 min bani Ishaq. Ya ce duniya ba ta tashi sai an samu mutum 70,000 daga cikin ɗiyan Annabi Ishaq sun yaƙi wannan gari. Ya ce fa'iza ja'aha, idan suka zo ma wannan garin, nazalu, za su sauka bayan garin, falam yuqatilu bi silahin, ba za su yaƙi da takobi ba, walam yarmu bi sahamin, kuma ba su harbi da wani abin harbi, ba su harba wani mashi. Wa inna ma qalu, abin sani kawai annabi ya ce zance kawai za su ambata wanda da wannan zancen za su ci nasara. Wani zance ne? Ya ce za su ce la ilaha illallah wallahu akbar. Suna faɗin haka fayyas qutu ahadu janibaiha, sai ɗai daga cikin ɓangare na garin sai ya zubi, ginoni su faffaɗi.
Gari ya kama girgizawa. Sun mai na saniya, sa'an nan karo na biyu su sake cewa la ilaha illallah wallahu akbar. Fa yasqutu janibuha al'akhar, sai ɓangarenta na daban wanda yake cikin ruwa shi kuma ya shiga roshewa yana girgiza. Sun mai na salisa, sa'an nan su faɗe ta ta uku, la ilaha illallah wallahu akbar. Fa yufarraju lahum, sai a buɗe musu garin. Fa yadkhulunaha, su shiga garin. Fa yagnimuna, su kwashi ganima. Fa bainamahum yaksimuna al-ganaim, suna cikin rabon ganima, iz ja'ahumus sarih, sai ga wani mai shela ya zo musu. Suna cikin rabon ganima, mai shela zai zo. Fa qala, ce musu, inna dajjala qad kharaja, kai canku dujjal ya bayyana. Fa yatrukuna kulla shay'in wa yarji'un, sai su bar komai na ganima. Hankali ya tashi, musiba ta zo, su bar komai su fito daga cikin wannan garin. To daga wannan lokacin duniya ta shiga cikin wani yanki na musiba. Zai fito a ɓangaren Iran, Afghanistan, Tajikistan, Turkmenistan da kuma Uzbekistan. Hadisi ne na Abubakar As-Siddiq al-Akbar, yana cikin Aljami'i na Imamu Tirmizi, hadisi na 2235, Sunan Ibn Majah hadisi na 472, Sahihul Jami'i hadisi na 607, sa'annan Silsila as-Sahiha hadisi na 1591. Wannan ƙasar wadda ita ko musulmi za su yaƙa, wadda ɓangaren tana bisa tudu, ɓangaren tana cikin ruwa, ƙasar Turkey ce. Mun san Turkey wannan? Ƙasar Turkey ce, Turkiyya. Za mu zo ita ma kanta in mun zo bayanin Dajjal nan gaba kaɗan. Hadisin kuma yana cikin Muslim, hadisi na 7193 da 7194. A wani hadisi da Muslim ya zo da shi, kuma Imamu Ahmad ya zo da shi, wannan lafazin na Ahmad ne, ya ce ya kharuju Dajjal min yahudiyyati Asbahan. Ya ce ko a Khurasan ɗin wani yanki ne Dajjal ɗin zai bayyana? Zai bayyana ne a yankin da ake kira Khurasan, a abin na Asbahan, wanda Asbahan cikin Iran ne. Annabi ya ce zai bayyana cikin Yahudawan Asbahan, wanda waɗannan Yahudawan tun a wannan lokacin, tun sama ga shekara 1000, sama ga shekara 1000 sun lalaba, sun je suna lalabe, suna lalabe, suna lalabe, har sun kai kansu ƙasar ta Asbahan, don inda Dajjal zai fitowa, don sun san da shi, haƙƙun sun san da shi, kuma sun san Dajjal ɓatacce ne, amma sun yadda za su bi Dajjal ɗin da dai su bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda tsananin ƙiyayya sun fi gwammace musu bi Dajjal ɗin a shiga wuta duka. Ya ce ma'ahu 70,000 minal Yahudi, tare da shi a wannan garin na Asbahan kam ɗinai yana tare da mutum 70,000 daga cikin Yahudawa. Su ne sojojin shi na farko, su ne mutanen farko da za su fara biye shi. Sa'an nan mata su yi tururuwa zuwa gare su. Don haka gayyar Dajjal gayya ce ta Yahudu da kuma mata, da duk wani mai sha'awa da kuma son Yahudu. Don haka zai ci gaba da ƙarfi, ya ci gaba da ƙarfi. Ana haka zai yaƙi ko'ina, ya je ya sa a yi ruwan sama, ya tayar da matacce, shukokinku ya sa su ƙara kyau in kun bi shi, in ba ku bi shi ba kuma ya sa su lalace, ya sa wancin, ya sa ayyuka waɗanda Ubangiji ke yi ya ta aikata su. Sannan yana tafiya ne cikin iska. Don haka musulmi za su shiga cikin wani tashi hankali. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce fa khiyaru ahlil ardi, ya ce a wannan zamanin mafi alkhairin mutanen ƙasa alzamuhum muhajira Ibrahim, shine wanda ya lizimci ƙasar ta Sham, ya koma can ya zama ne ya tare shi a mafi alkhairi daga cikin mutane. Hadisi yana a Sunan Abi Dawud da hadisi na 2482 da kuma Silsilatul Ahadisi Sahiha hadisi na 3203. Don haka musulmin ƙwarai za su tare a can. Limamin musulmi ma zai kasance a can, shine Imamul Mahadi. Bayan ya bayyanu Bainal maqami wa rukun a garin Makka, shi ma zai kwashe ya tare ya koma can ƙasar ta Sham. Albarka Allah za ta koma ƙasar Sham, musulmin kirki za su taru ƙasar Sham. Ana cikin sallah asuba, wa yanzilu Isa ibn Maryam, sai Annabi Isa dan Maryam ya sauko. Liman na ganin shi, sai liman ya ja baya, shi ya gane shi, sai ce a shiga gaba. Faya ummahum, ya limance su. Ana nan cikin masallacin Baitul Maqdis ana sallah, za a ga Annabi Isa. Ba a ma san Annabi Isa har ya faɗa da Dajjal ya kashe Dajjal ɗin ba. Zai zo kawai ya limanci mutane. Fa iza rafa'a ra'sahu min ar-raka'a, idan ya ɗaukaka kai ne daga ruku'i, qala sami Allahu liman hamida, sai ya ce sami Allahu liman hamida. Yana cewa haka, me muke ce rabbana lakal hamdu, sai ce qatalallahu Dajjal. Sai ya faɗa mu duniya ya ce Allah yau ya kashe muku Dajjal. Hadisi yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 6812, yana cikin Sahihul Mawarid na Sheikh Nasiruddin Al-Albani, hadisi na 1598. Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzilu Isa ibn Maryam indal manara al-bayda sharqai Dimashq. Ya ce Annabi Isa zai sauka a gurin manara, ganuwa albaida ta masallacin Baitul Maqdis a gabas na ainihin Dimashq. Hadisi yana cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakim an-Naisaburi, hadisi na 8507. Wani hadisin kuma na Imamu Tirmizi, Annabi ya ce yaqtulu ibn Maryam ad-Dajjal bi Babil Lud. Ya ce a wani wuri da ake kira Babu Lud, nan ne Annabi Isa zai kashe Dajjal. Sun kashe kunne sun ji haka. Yanzu haka idan ka je Palestine za ka ga training base na Yahudawa inda sun ka aje sojojinsu, sun ajiye suna a Babu Lud, suna jira Annabi Isa ya zo kashin Dajjal ɗin. Daidai Babu Lud, ko a intanet ka shiga za ka iya ganin shi. Don haka Annabi Isa ya zo nan ya ce zai kashe Dajjal. Annabi ya ce to shi Dajjal ɗin da ya ga Annabi Isa zai ruga, sai ya kama narkewa kamar gishiri cikin ruwa. Haka zai kama narkewa kamar yadda gishiri yake narkewa cikin ruwa, haka zai kama narkewa. Sa'an ya ruga, ba ya mutu ba ne. An fahimta? Wani siddabaru ne. Da ƙarshe Annabi Isa zai bi shi ya je ya kashe shi. Cikin karatunmu na gaba can za mu sake dawowa nan, za mu ji yadda za a yi karin batta tsakanin Annabi Isa alaihi salatu wassalam da Dajjal sharrul ga'ibi yuntazar. Annabi Isa zai kashe shi, duniya ta samu kwanciyar hankali. Sa'an nan Yajuju da Majuju su bayyanu, kuma a shiga wani tashin hankali. Su ma Yajuju da Majuju a nan ƙasar ta Sham za a kashe su. Wallahi ƙasa ce wadda ta tara albarka mai yawa, ƙasa ce wadda ta tara alkhairi mai yawa. Shi yasa wannan tafiyar da aka ɗauko minal masjidil harami sai aka zo ilal masjidil aqsa. Allah ko bai tsayu nan bai ce allazi barakna haulahu, wadda Allah ya sanya albarka ga gefanta. Ƙasa ce mai albarka. Allah ya magana da Annabi Musa ba karo ɗaya ba a wannan gurin. Hasken Ubangiji ya bayyanu ga dutse wannan wurin, dutsen ya watse, Annabi Musa ya faɗi yana sumamme. A wannan gurin ne aka haifi Annabi Isa ba tare da uba ba. A cikin wannan ƙasar ta Sham ne Dajjal zai mutu, kuma cikin Annabi Isa zai dawo ko? Na aka haifi Annabi Isa a cikin ƙasar, aka je da shi sama. Kuma idan lokacin dawowar shi ya zo, kuma a wannan ƙasar nan ne zai dawo. Idan ya dawo a nan ne zai limanci mutane, sannan a nan ne zai kashe Dajjal. Sannan Yajuju da Majuju nan ne za su mutu cikin ƙasar. Wuta wadda za ta kama koran mutane da Amerika da ko'ina za ta kora mutane ai ta gudu, za ta tara mutane ƙasar Sham. Ta kwana inda suka kwana, ta tashi inda suka tashi.
Haka za ta kori mutane. Annabi ya ce za ta tara mutane ƙasar Sham. Don haka ƙasa ce wadda ta tara abubuwa masu yawa cikinta. Lokaci yana isa mu ɗauki lokaci ya yi ko? In Allah mai kowa mai komi ya kai mu, insha Allahu ta'ala za mu ɗauka daga nan inda muka tsaya, mu ɗauki sauran falalolin, sannan sai mu cire tafiyanmu zuwa saman sama ta bakwai, domin mu ji wannan tafiyan mai albarka wadda aka yi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina roƙo Allah abinda muka faɗa daidai ya ba mu ladashi, abinda muka faɗa bisa kuskure kuma ya gafarta muna, ya sanar da mu gyara kuma ya ba mu ikon gyarawa. Yau uwanmu da ake kisa a ko'ina faɗin duniya, musamman ma waɗanda waɗannan bandit ɗin suke kisa cikin garuruwanmu dare da rana, suna kore su daga gidajensu, sa'annan suna satar su, ana cinikin ɗan adam kamar ana cinikin dabba. Ya Allah, kai ke da ƙarfi, kai ke da iko, mu bayanka ne, ba mu da ƙarfi, ba mu da iko, ba mu da wata dubara. Ya Allah, kai muna mafita. Ya Allah, ka isan muna. Ya Allah, ka yi amfani da ƙarfinka ka fitar da mu cikin wannan ƙuncin. Ya Allah, ka fitar da mu cikin wannan ƙuncin. Waɗanda suka rasa rayukansu cikin wannan yanayin, ya Allah, ka gafarta musu. Ya Allah, ka gafarta musu. Waɗanda suka rasa wani abu daga cikin abubuwansu na yau da kullum, ya Allah, ka maye musu da mafi alkhairi. Ya Allah, ka maye musu da mafi alkhairi. Ya Allah, ka maye musu. Ya Allah, ka kwantar muna da hankalinmu. Ya Allah, ka ba mu abinci cikin ƙasashenmu. Allah, ka ba mu aminci. Ya Allah, ka ba mu arziki. Allah, ka ba mu arziki. Allah, ka biya muna buƙatocinmu. Allah, ka san buƙatocinmu gabaki ɗaya. Allah, gabaki ɗaya abin da muke buƙata cikin arzikinka ba komai ba ne. Ya Allah, ka biya muna buƙatocinmu. Ya Allah, ka biya muna buƙatocinmu. Allah, ka ɗaukaka sunnar annabi da masu taimakon sunnar annabi. Allah, ka ɗaukaka sunnar annabi da masu taimakon sunnar annabi. Allah, ka ɗaukaka sunnar annabi da masu taimakon sunnar annabi. Allah, ka taimaki addinin musulunci. Allah, ka taimaki addinin musulunci. Allah, ka kashe mu da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka tayar da mu gobe kiyama cikin tawaga ta farko da za ta fara shiga aljanna ba tare da hisabi ba, waɗanda za su zama makwabta annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda duk da ruwan gida annabi aka koro sai sun bi gida nasu shiga na alaramma da sauran al'ummar musulmi. Allah maɗaukin sarki, ka taimake mu. Allah, ka taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.